Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Uwar Abu na ƙarasawa ta tsugunna ta ajiye musu ruwa tare da basu waje ta koma ɗakinta. Malam ne ya kuma gyara zama yana tura masa ruwan tare da cewa, "Yaro, sha mana," ya faɗa yana zuba masa idanu don ya ƙagu ya ji me ke tafe da yaron. Ɗan murmushi Khalifa ya yi, ya ɗauki ruwan ya ɗan kurɓi kaɗan sannan ya ajiye tare da gyara zamansa. Yana fuskantarsa da kyau kamar yadda shi ma yake kallonsa ya ce, "Malam, dama abin da ke tafe da ni abu ne mai muhimmancin gaske, duk da ban sani ba a wane matsayi za ka ɗauki maganar. An bani adireshin gidanka ne sakamakon wanda na zo nema an ce baya garin. Sai dai in zo wajenka tun da mahaifinka ne." Jin abin da ya faɗa ya sa malam saurin haɗe rai, lokaci guda yanayin fuskarsa ya sauya launi. Khalifa bai fahimci komai ba ya ci gaba da cewa, "Ban sani ba ko ka san farkon zancen, na zo neman wata jaka ne da ke hannunsa wacce ɗan uwanka ya ba wa mahaifinka ajiya. To yanzu buƙatar jakar nan ya tashi ake neman sa. Dalilin da ya kawo ni garin kenan, kuma aka ce ya tashi sai dai in zo in same." Shiru ya yi bai ƙarasa ba sakamakon ganin malam ya miƙe tsaye tare ɗaga masa hannu cike da tsantsar ɓacin rai ya ce, "Dakata da wannan banzar maganar taka tun kafin na ƙirga maka uku ka tashi ka fice min daga gida. Idan ba haka ba kuma sai ranka yayi mummunan ɓaci, wallahi sai ka yi da na sanin zuwa garin nan." Zumbar shi ma Khalifa ya miƙe. Mamaki da al'ajabi da tsoro da fargaba duk a lokaci ɗaya suka saukar masa. Take wani irin gumi ya shiga tsatsafo masa. Take jikinsa kuma ya fara karkarwa. Muryarsa cike da rauni kamar mai shirin fashewa da kuka ya ce, "Malam, dan Allah kar ka ce haka, kar ka yi min haka. Duk da ban san me yasa ka ce haka ba, ban san me ya faru ba, amma dan Allah ka sanar da ni me ke faruwa, kar ka kore ni, ka taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ka. Wallahi matar nan tana cikin mawuyacin hali, dole sai da taimakonka ne za mu iya samun wasu abubuwa. Ka taimaka ka gaya min inda ka fita na ce maka." Malam ya kuma katse shi da tsawa mai ƙarfi sai da ta sa mutanen gidan leƙowa don su ga me ke faruwa. "Wallahi, wallahi idan ka kuma cewa tak a gurin nan zaka gane me zai faru. Ba na son jin komai daga gare ka, kuma ni ma ba zan faɗa maka komai ba. Ka fice min daga gida, kada ka kuma dawowa cikin gidan nan har abada, kawai ka fice min daga gida." Khalifa duk da haka bai daddara ba, ya kuma yin yunƙuri zai yi magana, ya kifa masa mari a fuskarsa cike da ɓacin rai ya ce, "Wai kai wani irin taurin kai ne da kai ne? Ba zan faɗa maka ba, ka fita kawai." Tunda Khalifa ya dafe kumatunsa bai kuma cewa komai ba, kamar mutum mutumi haka yake, domin gaba ɗaya ma ji yake kamar ba a duniyar yake ba. Ko inda takalminsa yake bai kalla ba, a haka kawai ya shiga tafiya bai san inda yake sanya ƙafarsa ba. Yarinyar da ke laɓe wacce take tambayar uwar Abu baƙon daga ina yake, da gudu ta fito ta yi wajen takalmansa ganin yana shirin fita babu takalmi. Sai dai tana tsugunnawa za ta ɗauka malam ya daka mata tsawa ya ce, "Idan kika kuskura kika taɓa, to idan kika bi shi kar ki kuma dawo min cikin gida." Cak ta tsaya a gurin, ita bata ɗauka ba, ita kuma bata fasa ɗauka ba. Hannunta ya tsaya a tsakiya, uwar Abu ce ta ƙaraso gurin ita ma cikin sauri ta ce, "Malam, wai me ya faru ne hakan? Ko ma menene ai ya kamata ka bari ya sa takalmansa ko?" Wani banzan kallo ya watsa mata wanda ya sa ta haɗiye guntun maganarta tunda dama bata ji me yake faruwa ba. Kowa na gidan sai da ya zo gurin cike da mamaki suka tsaya suna kallon malam a yanayin da ba su taɓa ganinsa ba. Mutumin da ko magana da ƙarfi bai fiye yi wa mutane ba, amma yau shine har da irin wannan tsawar ga kuma ɓacin rai da ke danƙare akan fuskarsa da ta nuna sosai. Mutum ne wanda bai fiye faɗa sosai ba, idan kaga yayi faɗa ko fushi to ba ƙaramin abu ba ne zai saka shi hakan. Ganin haka yasa duk suka shiga taitayinsu, babu wanda ya yi yunƙurin ƙara tambayarsa ko yin wata magana. Suka zuba masa idanu kawai har ya juya cikin fushi ya shiga ɗakinsa tare da bugo ƙofar da ƙarfi. Khalifa tafiya kawai yake yi sai jin kafafuwansa yayi sun kasa ɗaukar sa, hakan ya sa shi zamewa jikin wani gida yayi zaman dirshan a ƙasa tare da haɗa kai da gwiwa. Bai san lokacin da hawaye ya shiga sauko masa ba, ji yake yi kamar an ce ba zai taɓa cikawa matar nan alƙawarin da ya ɗaukar mata ba. Yanzu da wani ido zai koma gida ya kalle ta ya ce ba a dace ba, ya faɗa mata irin korar wulaƙancin da ya yi masa? Gashi dare ya yi, bai san ma inda zai dosa ba daga nan. Abin ba ƙaramin tsaya masa a rai yayi ba. To me yasa malam zai yi masa haka? Me yasa ba zai faɗa masa ba? Me yasa yanayinsa ya sauya sosai daga jin maganar? Me ke faruwa ne? Sai faman tambayoyi yake jerawa kansa wanda ba shi da amsar su.
Inuwar abu ya ji a kansa, da sauri ya ɗago don ganin ko wane ne. Mace ya gani a kansa a tsaye, hannunta riƙe da takalmansa. Sai lokacin da ya tuna babu takalmi ya fito. Yarinyar ce ta biyo shi. Ganin baban nata ya shiga ɗaki, kallonta yake yi, ita ma ta zuba masa idanu tana kallonsa. Sai ta gama kallon nasa sannan ta tsugunna ta ajiye masa takalman nasa tare da zama a gabansa tana kallonsa ta ce, "Ka yi haƙuri da dukkan abin da mahaifina ya yi maka, wallahi ba halinsa ba ne. Kuma duk na ji tattaunawar ku, sai dai ban gane ba kuma ban san komai ba, sai dai idan ba za ka damu ba, idan za ka kuma yi min bayani. In dai na sani, to ko ta wace irin hanya ce zan taimaka maka, ina fatan ban yi maka shishigi ba." Jinjina mata kai kawai yake yi don ya ji daɗi sosai kuma ya ji sanyi da zuwanta da kuma abin da ta faɗa masa. Insha Allah zan taimake ka, kar ka damu kaji, ka sanar da ni don Allah. Sai da ya ja ɗan lokaci kafin ya ce, "Kin san inda kakanki yake, ma'ana mahaifin mahaifinki?" Shiru ta yi tana nazari kafin ta ɗan numfasa ta ce, "Gaskiya ban san inda yake ba. Da gida ɗaya muke zaune da shi a yanda babarmu ta ba mu labari. Sai dai ta ce rana tsaka kuma ya bar gidan, aka neme shi aka rasa a cikin garin nan, amma dai mahaifinmu ya san inda yake, sai dai ya ƙi gaya wa kowa, don ko an tashi za a neme shi sai ya ce a daina, yana zaune lafiya kuma zai dawo. Tun ana yi har aka daina, daga baya ma idan aka tambaye shi sai ya ce ya rasu, amma ba su yarda ba. Sai dai babu yanda aka iya, dole aka haƙura aka bar zancen tun a wancan lokaci. To ni ka ji iya abin da na sani kenan, sai dai ka yi haƙuri. Ni yanzu zan ci gaba da bibiyar al'amarin nasa. Zan gano gaskiyar al'amarin in Allah ya yarda, amma fa sai ka bani lokaci. Yanzu ka tafi kawai, sai ka dawo nan da wasu watanni, duk yanda ake ciki zan sanar da kai. Wani dogon numfashi ya ja dan ba haka ya so ba, amma ya zai yi, dole ya ƙara gwadawa ta hannunta. Sai dai watannin da ta faɗa ya yi masa nisa. Ya ce, "To na gode da hakan ma, amma watanni da kika ce ba su yi nisa ba, in kina da waya ki bani nambar ki sai in dinga kiran ki ina jin yanda ake ciki, tunda kin ji dai abin da mahaifinki ya ce kar na kuma dawowa, duk da bana jin zan iya haƙura ɗin. Gaskiya ban da waya, amma bari in je gida in ɗauko biro takarda sai ka bani taka. Idan na samu waya sai in kira ka, kuma watannin da na ce ba wai dole sai abin ya kai wata ba. Kawai dai ban san yadda al'amarin zai zo ba ne, zan samu abin da wuri ne ko ba zan samu ba. Amma yanzu in dai da namba to duk yanda muke ciki zaka je ni da wurwuri. Oke, na gode sosai, yanzu ki je ki ɗauko sai in baki kin ji." Tashi kuwa ta yi da sauri. Ta ce, "To ka jira ni dan Allah, ko da zaka ga na daɗe dole sai na saci hanya zan fito. Ai a nan zaka kwana ko?" Daga mata kai kawai yayi dan bai san me zai ce mata ba. Shi da ba wanda ya sani a garin, to a ina zai kwana? Har da gudu-gudu take haɗawa wajen tafiya, tana tafiya tana waigensa don tausayinsa take ji sosai. Tana ƙarasawa gidan ta shiga ciki da saurinta. Turistai ta tsaya ganin duka 'yan gidan nasa a tsakar gida, ga mahaifinta ma a tsaye, sai ta firgita da suka haɗa idanu da shi, da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa, take ta ci zuciyarta ta tsinke, shi kenan yau kashinta ya bushe. Gashi kuma ta ce ma saurayin nan ya jira ta, yanzu yaya za ta yi kenan idan aka hana ta fita? Da ta sani ma cewa ta yi ya faɗa mata ta haddace a kanta, amma ba ta yi wannan tunanin ba. Tana wannan tunanin ne ta ji saukar bulala a kanta. Ihu ta ƙwalla tana shirin juyawa ta fita ya janyo hannunta. Ɗakinsa kawai yayi da ita, tana ihu amma babu wanda ya dakatar da shi. Har ya shigar da ita ya rufe ƙofar. Ihun kukanta kawai kake jiyowa, sai da ya gaji da dukanta sannan ya rabu da ita tare da fitowa daga ɗakin, sannan ya kulle ɗakin ya samu guri ya zauna a bakin ɗakin yana mai da numfarfashi. A can barak kuwa, babban barak ne da ya amsa sunansa, cike yake da sojoji ta ko'ina, kowa yana yin aikin gabansa. Duk da kasancewar ba masu laifi ba ne a ciki, amma kowa riƙe da bindigo, wasu kuma tana sakale a jikinsu, wasu kuma suna bakin gidajen da ke cikin gurin na manyan ma'aikatansu. Tunda Arke ya aika su suka ɗauko masa su ya wuce barak, tunda ya je ya kasa tsaye ya kasa zaune. Yana cikin wani falo wanda ya gaji da haɗuwa, daga gani dai nasa ne, duba da yadda hotunansa da ke manne a kowane kusurwar bangon. Jiran ƙarasowarsu kawai yake yi, daga ƙarshe ma fitowa yi daga cikin falon, ya fito harabar barak ɗin. Nan sojojin da ke bakin ɓangaren nasa suka shiga sara masa, suna tambayarsa abin da yake buƙata. Daga musu hannu kawai yayi alamar babu komai. Ya daɗe yana jiran su kafin suka ƙaraso. Suna shigowa ya zuba wa motar tasu idanu baya ko kiftawa, da gudu suka firfito tare da fitowa da mutanen da suka taho da su. Wato yaran Bulama, duk tsugunnar da su suka yi a gabansa ba tare da sun ce masa komai ba. Duk da sai da suka tsorata ganinsa a tsaye a bakin wajen.
Don sai yanzu ne suka gane sun yi babban kuskure da ba su taho da yaran nan ba, duk da sai da ya yi musu gargaɗi a kan su ɗauko su. Duka tsaye suke suna sara masa tare da sun koyar da kansu ƙasa, babu wanda ya gangancin haɗa idanu da shi, ballantana su ce masa wani abu. Har da hannuwansa ya yi a ƙirjinsa yana aika musu da wani mugun kallo, sai ya kalle su ya kalli mutanen da ke gabansa. Jin sun yi masa shiru ransa ya kuma ɓaci. Ya ce su kawo masa mata amma ya ga sun kawo masa maza, sannan kuma babu wanda ya ce masa wani abu. Ganin gurin ya yi shiru kuma sun san su yake jira su yi masa bayani, hakan ya sa ɗaya daga cikinsu ya yi ƙarfin halin cewa, "We are so sorry sir. An samu matsala ne wallahi, ba mu iya tahowa da 'yan matan nan ba." Nan suka shiga bashi labarin abin da ya faru da suka je gidan, sai dai kuma ba su kai ƙarshe ba ya dakatar da su. Cikin tsawa ya ce musu, "Ina suke? Me na faɗa muku? Ba cewa ne ku kawo min wa'innan 'yan matan ba? Amma shi ne za ku kawo min maza?" Ya yi maganar yana zazzare musu idanuwa. "Sorry sir," suka haɗa baki wajen bashi haƙuri. "Yanzu dai na ba ku minti 10 ku kawo min yaran nan, idan ba haka ba wallahi sai na kashe ku. Idan kun je sun ki buɗe muku ƙofar, me yasa ba za ku fasa ta ba? Za ku zo min da wannan banzan maganar." Babu wanda ya kuma yin magana, haka suka juya cikin sauri suka kuma komawa motar suka bar barak ɗin. Kallon mutanen da ke gabansa ya watsa musu kallon banza kawai ya juya, sai da ya je bakin ƙofar da zai shiga sannan ya ce wani soja ya kwashe su ya kulle su. Yana faɗa ya shige ciki. Yana shiga ya hau cire kayan jikinsa ya watsar da su a ƙasa, sannan ya samu kujera ya zauna yana mai da numfashi sosai, zuciyarsa take masa zafi, ya rasa dalili, idan bai hukunta yaran nan ba hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Mohad ya kwala ma wani kira, da sauri ya amsa yana fitowa daga wani ɗaki. Gabansa ya ƙaraso yana kallon sa don jin me zai ce. "Ba ni ruwa." Zuwa yayi ya ɗauko masa ruwan ya buɗe masa ya miƙa masa, yana karɓa ya kafa kai, bai tsaya ba sai da ya shanye tas sannan ya jefar da robar. Muhad ne ya zauna a gefen kujerar yana kallonsa kafin ya ɗan numfasa ya ce, "Ya kamata ka manta da yaran nan, ko da za ka yi musu wani abin ka bari sai daga baya, yanzu mu yi abin da ke gabanmu, muna fada aiki sosai. Bai kamata a ce mun zuba idanu mun bar maganarsa SMA ba, ya kamata a ce mun yi gaggawar gano inda yake da kuma waɗanda suka ɗauke shi, amma ka tsaya kana." Muhad ya kira sunansa da kakkausar murya tare da miƙewa daga gurin ya nufi cikin ɗaki. Muhad bai kuma yin magana ba, ya san me yake nufi da kiransa da yayi, don haka sai ya tashi ya fice daga falon, ya fito waje yana mamakin ganin yadda yake nuna damuwarsa sosai akan batan SMA ɗin, bai san me yasa ba, ga abin da ya dace ya yi, amma ya tsaya sai biye wa mata yake yi, har yana ɓata wa kansa rai a kansu. Shi kuma yana shiga ɗaki ya faɗa kan gado tare da jawo wayar da ke gefe. Daga kwancen ya danna kira tare da saka wayar a speaker, bugu uku aka ɗauka, shiru yayi bayan ya ɗaga. Ana ɗagawa ya ce, "Ki same ni a ɗaki right now." Yana gama faɗa kuma ya kashe. Bai daɗe da kashe wayar ba ya ji ana knocking. Bai ce komai ba kuma aka buɗe aka shigo. Wata 'yar budurwa ce doguwa mai ɗan jiki, sanye take da kayan sojoji ko mayafi babu a jikinta. Ta ɗaure gashin kanta, hannunta kuma ɗauke da wasu takardu. Tana shigowa ta tsaya. Sai da ta gama ƙarewa surar jikinsa kallo har ta shagala, sai da ta ji ya ja dogon tsaki. Sannan ta yi saurin ɗauke kanta tana ƙarasowa kusa da shi, ta sami gefen gadon ta zauna. "Na same ka lafiya?" Shiru, bai motsa ba kuma bai bata amsa ba. Dama ta san ba amsar za ta samu ba, musamman da ta ga kamar ransa a ɓace yake. Maimakon ta ajiye masa a gefe, sai ta ɗora masa takardun akan ƙirjinsa, har lokacin bai kalle ta ba. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta miƙe tsaye tana cewa, "Ni zan wuce gida, duk wani bayani yana ciki. Abin da baka gane ba sai ka kira ni." Ta juya za ta fita har ta je bakin ƙofa ta tsinkayo muryarsa yana cewa, "Ki ɗaya aikin, ki bar kes ɗin SMA in har kina son rayuwarki, idan ba haka ba babu abin da ya dame ni." Yayi magana tare taɓe baki irin wannan ke ta shafa. Cike da mamakin furucinsa ta juyo tare da cewa, "Ban gane ba. Me kake nufi? Ina buƙatar ƙarin bayani. Na kasa yarda da abin da kunnuwana suka ji min." Ta yi maganar tana kuma takowa zuwa inda yake. Kana ganin fuskar ta zaka ga mamakin da ke shimfiɗe a kanta. "Kawai ki je." Ya faɗi hakan tare da tashi daga inda yake ya shiga ban ɗaki abinsa. Ya bar ta tsaye cike da mamaki. Ta san tun da ya ce haka ba zai kuma tanka mata ba. Hakan ya sa ta juya ta fita, amma kuma dole ya yi mata cikakken bayani game da wannan maganar da ya yi. Har ta bar barak ɗin mamaki bai sake ta ba, tana ta tunani akan maganar tasa. Babban abin da yake ta yi mata yawo ma shine idan har kina son rayuwarki. To ya san waɗanda suka yi hakan kenan ko me yake nufi? Dole ne ta gano gaskiyar wannan al'amarin fa. A ɓangaren su Binish da Bebin Bebi kuwa Sun daɗe suna kuka rungume da junansu, da ƙyar su Amila suka samu suka shawo kansu, suka rarrashe su kafin suka tsagaita da kukan da suke yi. Da ƙyar suka iya tashi suka koma ɗaki. A ɗakin ma sai da su Amila suka ɗan kuma kwantar musu da hankali da ba su haƙuri. Maimakon kowa ya kwanta a nasa wajen, tare suka kwanta gado ɗaya ba tare da sun ce wa junansu komai ba. Barazana ce ta kalli gadon Anti Babba tare da jan tsaki ta ce, "Shegiya baka, mu za ki juya wa baya akan wani ɗan iska ƙaton kwarto, mutum tsofai tsofai da shi sai wani makalkale shi kike yi, marar kunya shashasha kawai." Amila ce ta ce, "Dan Allah ki bar mana zancenta, za ta gane shayi ruwa ne, ba dai namiji ta zaɓa ba, za ta dawo da ƙafar ta wallahi." Ai wallahi bata isa ba, tunda ta tafi ta tafi kenan, sai dai ta bi wani sarkin, amma mu kam ta yi hannun riga da mu, cewar Barazana. Binish na jin su bata iya tsoma bakinta ba, domin ba ta da wani kuzari, don bebin bebi har zazzaɓi ya fara rufe ta. Sai da ta sha magani sannan bacci ya ɗauke ta da ƙyar. Binish kuma kanta ne yake sara mata kamar zai rabe, haka take jin sa. Tana daga kwancen amma ji take yi kamar zai faɗi, ta sa hannu ta dafe kan nata. Suna cikin wannan surutun suka ji ana musu bugun hauka. Da sauri Binish ta danƙe idanuwanta don ji ta yi kamar a cikin ƙwaƙwalwarta ake yin wannan bugun. To fa, wane ne kuma a cikin daren nan yake mana irin wannan bugun, cewar Barazana. Amila ta ce, "Zo mu je mu gani, Allah dai ya sa ba sojojin nan ne suka ƙara dawowa ba." Barazana ta ce, "Haba dai, su dawo su yi mana me kuma? Ni fa sun fara bani haushi wallahi, na tsani soja." Suna wannan maganar suka ƙarasa cikin falon. Daidai lokacin da ita ma Maryam ɗin ta fito daga nata ɗakin cikin magagen baccin da bai daɗe da ɗaukar ta ba ta ce, "Su waye ne wai?" Take tambayar su Amila. Cike da rashin sani su ma suka bata amsa, yayin da Amila ta ɗan leƙa ta wata ƙaramar ɓula. Ɗagowa ta yi tana dafe kanta ta ce, "Wallahi su ne." Barazana ta dafe ƙirjinta tare da cewa, "Mun shiga tara ba mu ƙarasa 10 ba, me za su yi mana kuma?" Amila ta ce, "Waye sani, ai ba za mu buɗe ba, idan sun gaji sai su tafi." Jin maganar da sojojin suka ji ne ya sa suka kuma ƙara ƙarfi wajen bugawar kamar za su ɓalle ƙofar. Daga wajen kuma suke cewa, "Ba za ku buɗe ba sai mun sa muku bam a gidan nan?" Taɓe baki Amila ta yi ta ce, "Kun daɗe ba ku saka ba, ai wallahi sai dai ku ɓalla ƙofar nan, amma babu wanda zai buɗe muku, mugaye kawai." Cike da rashin fahimta Maryam take tambayar su abin da ke faruwa. Nan suka dinga gaya mata abin da ya haɗa su. Ɗan murmushi Maryam ta saki sosai don har haƙoranta suna fitowa. Mamaki suka yi ganin tana murmushi. Amila ta ce, "Lafiya kike kuwa?" Da sauri ta ɗan daidaita kanta tare da cewa, "Lafiya mana, kawai abin da kuka yi ne ya ɗan so ya bani dariya. To ku buɗe mana ku ji da me suka zo, ko ba za ku iya da su ba?" Barazana ta ce, "A'a, wallahi ba za mu iya da su ba. Da dai babu bindiga a hannunsu shine, amma haka nan mu buɗe musu su fasa mana ƙwaƙwalwa da hanjin ciki, ina wallahi ba zai yiwu ba. Ban gaji da rayuwar duniya ba da saurana, ko aure fa ban yi ba." Yanzu ma murmushi Maryam ɗin ta yi. Suna cikin haka Binish ta fito hannunta dafa da kai, ta yafa ɗan ƙaramin mayafi, har wani haɗa hanya take yi saboda yadda take jin kanta da jikinta kamar za ta kifa haka take ji, idanta duk yayi jawar. Tana zuwa babu wanda ta yi wa magana, kawai ta nufi ƙofar za ta buɗe, dan ji take yi kamar kanta zai rabe biyu idan suna buga wannan ƙofar. Da sauri Barazana ta tare gabanta ta ce, "In kina yi wa Allah kar ki buɗe, dan Allah ki rabu da su, za su haƙura ne su tafi. Kin manta abin da mugun nan yayi miki? Gashi kuma laifin da muka sake yi muka gudu. Wallahi idan kika buɗe sai sun fasa mana ciki da bindiga. Allah shawara ta ki rabu da su." Cikin yanayin damuwa da ciwon kan Binish ta ce, "Dan Allah ba ni waje, ba na jin daɗi." Amila ma sai da ta hana ta, amma duk inda suka so hana ta kin yarda ta yi. Ita dai Maryam bata hana ta ba, dan ta ma fi son a buɗe ɗin dama. Cike da dauriya Binish ta janye Barazana daga gabanta, ta sa hannu ta buɗe ƙofar. A yana buɗewa ba su yi wata wata ba, kawai suka danno kai cikin falon. Saura kaɗan su buge Binish ta yi saurin matsawa. Su Barazana kam neman gurin ɓuya suka shiga yi, sai dai babu wanda ya yunƙurin arziki suka cin masu, duk suka riƙo su. Wani ne ya damƙo hannun Binish ta yi saurin ƙwacewa ta ce, "Kada ƙazamin hannunka ya kuma taɓa ni. Ko ba ku riƙe mu ba za mu je ku kai mu duk inda kuka ga dama. Idan ma kashe mu za ku yi ku yi, aikin banza kawai." Ta ja tsaki tana fita daga falon. Su Amila kam ko mayafi babu a jikinsu, haka suka tasa ƙeyarsa a gaba suka tafi da su. Ba su bi ta kan Maryam ba dan ba a ce musu har da ita ba. Tunda sun ga ita ta manyanta kuma ba su nemi sauran biyun ba. Su dai tunda sun samu damar kama su ai kenan. Har suka fito suka saka su a mota suka fara tafiya. Barazana tana ta zazzagawa Binish masifa. Barazana ta ce, "Na rantsi da Allah Binish baki yi ba wallahi, kin cuce mu. Ni dai Allah in na mutu ke ce sila. Sai da muka ce kada ki buɗe amma kika ki jin magana, sai ɗan iskan taurin Kan masifa. Yanzu wa ya san me za su yi mana? Wallahi Binish, Allah ya isa na. Ni dai dama duk ke kika ja mana. Wa ya aike ki kiwa bakin mugun mutum rashin kunya? Muna zaman zaman mu, yanzu za su je su rataye mu, su jefar da gawar mu a cikin daji. Ƙarshe mu ƙare a bakin karnuka ko kuma mu ruɓe. Ai ko mutuwar ce ma gwanda ka yi mai kyau a yi maka sallah a kai ka. Amma yanzu irin wannan mutuwar ai bar kyama ce. Dala malama, ki daina yi mana wannan mummunan fatan. Insha Allah ba za mu mutu ba. Ke an gaya miki mutuwa wasa ce? Ai ba yanzu za mu mutu ba. Ni wallahi ba na ji wa kaina mutuwa yanzu. Sai dai ke da kike neman ta kike jawa kanki, Allah ya kawo miki ita muna zuwa ko kafin mu karasa. Dan kawai sun ɗauke mu sai ki fara ja mana wannan alkaba'in. To wallahi ki gani a kanki, amma ban da mu. Amma Allah ya isa tsakanina da ke Amila. Ni za ki rinka yi ma wannan muguwar addu'ar? To wallahi ke ma har da ke. Yo Allah na tuba, ko gani na zan mutu ai na jawo ki mu tafi tare. Ba zan tafi ne kaɗai ba. Amila za ta yi magana kenan Binish ta ce, dan girman Allah ku yi mana shiru. Wallahi kamar a cikin kaina kuke wannan maganar. Wai ba ku ga halin da nake ciki ba ne? Da me zan ji? Da damuwa ta ko da ciwon kan ko kuma da surutun ku? Haba dan Allah. Tunda muka taho kun ƙi ku sawa bakin ku linzami. Ta ƙarasa magana tana ƙara ɗora kanta akan cinyarta kamar ta fashe da kuka haka take ji, har wani bibbiyu bibbiyu take gani idan ta ɗaga kanta. Cike da hasala barazana ta ce, dama ba dole ki ce haka ba, ai ba abin da ya dame ki. Da akwai abin da ya dame ki da ba za ki buɗe musu ƙofar nan ba. Wallahi ni dai ba zan fasa magana ba. Ga mari ga tsinka jaka, ai abin sai yayi yawa, wai shege da hauka. Amila ta ce, dan Allah ya isa haka, kuma ki yi mana shiru dan Allah, tunda dai kin ga yanayinta ba lafiya ne da ita ba, ko kin manta abin da ya faru ɗazu ne? Kawai barazana ta ce dan ba ta jin za ta iya yin shiru da bakinta, dan wallahi ita in bata yi magana ba bakinta har motsi yake yi shishe kaɗai, ba ta so ta yi shiru, yawan shiru ai warin baki yake sakawa. Motar shiru ta ɗauka, shi ma sojan da ke gefen su wallahi sun ishe shi, kawai dai yayi musu shiru ne idan bai manta da abin da Anti Babba ta yi masa ba a lokacin da ya kawo su gida ya tsaya yana kallon su. Shi yasa yanzu kawai yayi shiru ya rabu da su, amma a ransa yana ayyana in dai har da shi a punishment ɗin da za a yi musu sai ya rama. A haka suka ci gaba da magana, sai dai jefi jefi barazana sai ta yi magana dan ba za ta iya yin shiru ɗin ba, sai dai bata samu an kula ta ba. Amila ma ta rabu da ita, idan ta gaji dan kanta sai ta yi shiru. A ɓangaren kwamishina kuwa yana fitowa daga gidansa ya shiga motarsa, gudu kawai yake kwararawa a titi kamar zai tashi sama, sai da ya ƙaraso wani tankame man gida sannan ya doka hon, ana buɗe masa ya danna kai cikin gidan, ko gama fakin bai yi ba ya fito daga cikin gidan. Wajen shiga falon ya dosa, yana zuwa bakin gurin kuma aka sanar da shi cewa wanda ya zo nema baya nan. Ji yayi kamar ya shiga dukansu ya huce a kansu, tambayar su yayi ina ya je, suka ce masa ba sani ba, amma dai ba daɗewa zai yi ba. Motarsa ya koma tare da ɗaukar wayarsa ya shiga daddannawa, ana ɗagawa ya ce, gani a gidanka, yaushe zaka dawo? Shiru yayi yana jiran amsarsa, sannan ya kuma cewa ina jiran ka dan akwai matsala, kai sauri sai ka zo za mu tattauna. Kashe wayar yayi yana jefa ta akan kujera yana dafe kansa tare da furzar da iska daga bakinsa da ƙarfi ya ce, ƙarya kuke, wallahi sai na yi maganin ku, ba ku isa ku sa a kore ni daga aiki ba. Ni wai ni za a kora daga aiki? Ni za a tona wa asiri a kore ni daga aiki? Ko ma wane ne da wannan aikin ya jawo wa kansa? Sai kun gane kuranku wallahi, da ku da kuka faɗa ɗin da kuma wanda ya dakatar da ni ɗin, duk sai na koya muku hankali. Har da yi min barazanar in bar gidan nan da awa 24 ko, to wallahi babu inda za ni, ina nan babu wanda ya isa ya fitar da ni daga cikinsa, kuma babu wanda ya isa ya kore ni daga aiki, ko wane ne shi, ƙaryar ka kai ma. Sai surutai yake faman yi shi shi kaɗai, ya rade a gidan har yana shirin tafiya sai kuma ya ji an buɗe gate ɗin, da sauri ya buɗe motar ya fito. Yana jingina da jikin motarsa har waccan motar ta ƙarasa shigowa ta nufi can parking lot, sai da aka ajiye ta sannan suka shiga fitowa daga motar. Shine ya fara fitowa sai ya zagayo ya buɗe gaban motar tare da miƙa mata hannu, tana murmushi ta ɗora nata hannun akan nasa tare da miƙewa tsaye. Kasa haƙuri kwamishina ya yi, ya tafi cikin sauri don ya same shi a inda yake. Yana ƙarasowa gurin ya yi daidai da kamo hannunta da ya yi, sun juyo kenan suka haɗa idanu da shi. Da sauri kwamishina ya ja da baya yana binta da kallo, ita ma cike da mamaki take kallonsa. Ƙayataccen murmushi mutumin ya saki yana shafa gemunsa ya ce, sarki rigima, me kuma ya faru, mu je daga ciki ko? Cike da ɗanbin mamaki kwamishina ya ce, Bulama, me haɗinka da wannan yarinyar da na ganka da ita? Murmushi Bulama ya yi sannan ya ce, abin mamaki ko?
Kaga baka taɓa gani na da mace ba ko? Ka mu je ciki, wannan long story ne. Kwamishina ya kasa ɓoye mamakinsa ga yanda Anti Babba ta wani basar kamar bata taɓa ganin sa ba ma, sai faman narkewa take yi a jikin Bulama. Kwamishina ya kuma cewa, kar da yaka ce min ita ce wacce kake so kake nema tsawon lokacin nan. Eh, ita ce mana, Bulama ya faɗa yana ƙaƙalo murmushin yaƙi saboda tana gurin, a ransa kuwa cewa yake, Allah ya kiyaye, me zan yi da wannan abun? Jinjina kai yayi zai kuma tambayar sa kenan. Bulama ya ce, waya tsaye za mu gama maganar ne? Madam fa ta gaji, mu shiga daga ciki na ce. Kwamishina ba dan ya so ba, dan abin ya gama ɗaure masa kai, amma babu yanda ya iya, dole ya bi shi yanda yake so. Anti Babba kam daɗi ne ya gama kashe ta jin abin da kwamishina ya ce. Ashe dai da gaske ne tana ran masoyin nata, kowa ma ya san yana neman ta. Gaskiya ta ji daɗi, sai ta ji ta kuma zama wata sarauniyar mata. Amma ko da wasa bata ma kalli kwamishina ba, ballantana ta nuna ta taɓa ganin mai kama da shi, kamar bata san shi ba haka ta yi. Hannunta cikin na Bulama ta sakalo shi har suka ƙarasa cikin falon. Shi dai kwamishina kamar jela haka ya bi su a baya. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.